Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗanyar guba kashi na uku. Wai lissafin me kake yi ne haka? Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta. Ke dai bari kawai. Wasu kuɗi ne da muke da kwanzuwansu ni da Amiru. Kun fara kasuwanci ne? Ta faɗa tana zama dab da shi. Kashe waya ya tura aljihu kafin ya ce, A'a, sai dai inda dabarun da aka saba. Kin san mu ba ma cin biri sai dai mu ci dila. Ta yi ‘yar dariya har haƙoranta suka bayyana ta ce, To Allah ya kama, dama na zo mi wata shawara ne. Ina jin ki to. Ya faɗa yana fuskantar ta, alamu ya bata amanar dukkanin hankalinsa domin jin me ta zo da shi. Dama na ga shirin fara karatu na ya kammala, shi ne na ga dacewar mu shirya komai a tsari yadda haƙar mu za ta cimma ruwa ba tare da mun kuskure idaniyar ruwan ba. Me kike gani ya kamata mu yi? Ya tambaye ta yana ƙara saita nutsuwarsa tare da zuge ta zugen kunnensa domin sauraron samfuran jawaban da za su zo amsa tambayarsa. Abu uku ya kamata mu yi. Na farko dai zan yi ƙoƙari na caccafta kuɗin hannuna na sayi mota ko da mai arha ce. Na je na koyi tuƙin saboda zaryan makaranta da ƙara ƙanƙaro ƙimarta kamar yadda wayar hannuna ke kare mini yawa. Na biyu, dole sai mun yi family planning gudun ɗaukar ciki yayin da nake karatu. Idan ciki ya bayyana, sanin kanka ne ba iya karatun ba, komai zai wargaje don ba wanda zai sake min kallon budurwa ballantana ya taya. Sai na ukun, dole ne ka ci gaba da kawar da kai a duk lokacin da hanya ta haɗa mu a waje, kamar yadda ka saba yi don gujewa zargi. Gyaɗa kai sama ya yi alamun gamsuwa kafin ya ce, Tabbas kin zo da shawara mai kyau. Za a yi hakan. Shawara ta biyu ce nake ji miki tsoron a yi amfani da ita saboda lafiyarki. Kuma Allah ya sani ina son haihuwa, dan dai Allah bai kawo ba ne. Ya ƙarasa zancen yana miƙewa, ita ma ta miƙe ta tafi bayansa zuwa ciki. Tana ƙara jaddada masa alfanun yin hakan da ƙoƙarin wanke masa damuwarsa da faɗan, Ai ya plan na shekara 2 zan yi. Daga na gama karatu, kaga haihuwa ba matsala. Shi dai bai tanka mata ba, duk da cewa ba wani zurfi ya sosai a karatun Muhammadiyya ba, saboda rashin tashin shi a gaban mahaifinsa. Amma ya san cewa Allah shi ne yake ƙaddarta samuwar halitta da jefo ta a duniya a duk lokacin da ya so, komai family ɗin da aka yi kuwa. Bayan shuɗewar kwanaki 2, ya goya ta a babur ɗinsa suka je asibiti aka sanya mata roba implant. Bayan an juye mata tarin matsalolin da akwai yiwuwar samun su bayan an saka mata robar. Amma da yake idanuwanta makance yake da neman duniya, sai ta sa kafa ta yi fitali da shawarwarin da likitan ta bata akan cewa da ta bari ta yi haihuwar fari kafin ta saka. Illa ce babba ga wacce bata ma taɓa haihuwa ba, ta ga baiwar da Ubangiji ya mata ba ta yi wannan aikin. Gan ta ki son shawarar likita, ta gudanar da aikinta. Bayan wasu awanni, suka fito daga asibitin suka nufi kasuwa domin yin sayayyar abubuwan da za ta buƙata don fara zuwa makaranta. Sai da yamma lis suka dawo gidan. Ranar wata Litinin, tun da hantsi Nu'aima ta gama shirin ta tsaf ta fito sanye cikin rigar yadin roba fara wacce aka yi wa ado da zanen fulawa blue. Ba ta kwalliya ba ko kaɗan, iya kwalli da man leɓe ta saka. Ta fito suka yi breakfast ita da mijinta. Sannan ta ɗauki hijabin ta blue da ta ajiye akan kujera ta saka ta ce da shi, Mu tafi ka sauke ni inda za mu haɗu da shi ko? Ya kalle ta sosai sai ga hijabin ya yi mata kyau. Duk da ba ɗabi'ar ta bace saka shi kuma iyakacin shi gwiwa. Amma sai ga kamar shigar ta fi mata kyau akan wacce ta saba, ya ce, Yauwa mu je, amma kin san kin fi yin kyau a shigar nan? Ta yi busasshen murmushi da murya ƙasa ƙasa ta ce, Allah ko? Da gaske fa, kamar kullum ki dinga fita a haka. Ta kawar da kai gefe tana ficewa daga ɗakin bayan ta ɗauki takardunta tana faɗan, Idan haka kake so sai in dinga sakawa. Sai dai ka sani ba zan ƙara burge kowa ba, ballantana ka yi tunanin mu samu kuɗi. Shi ma biyo ta yi hannunsa riƙe da makullin babur ɗinsa yana faɗan, Ina, kawai a ci gaba da yadda aka saba. Girgiza kai kawai ta yi domin zuwa lokacin tare da damun kanta da tunani akan Salis wani irin mara kishi ne. Da a ce ba ƙabilar Hausawa a hannun musulmai kuma matsatsan malamai ya tashi ba, sai ta yi tunanin ko yana cin naman alade ne. Domin a iya saninta ko a cikin dabbobin alade ne kawai ba shi da kishi, kuma abin kyamata ne shi ko a jinsin dabbobi. A daidai kan titin anguwar Rogo ya ajiye ta bayan ta kirawo Ma'aruf a waya. Ya shaida mata zai ƙara sunan da mintuna 5. A gaggauce ya mata sallama ya lula cikin gari. Kafin cikar mintuna 4 ta ga tsayuwar motarsa gaba kaɗan da inda take tsaye. Alamun burki ne ya ƙwace masa bai tsaya a daidai gabanta da ya so ba. Matsawa ta kaɗan ta buɗe motar ta shiga. Hankali kwance suka gaisa. Ya tada motar. Sai Plateau Polytechnic. Tun daga main gate ta fara kallon sabuwar duniya. Katafariyar makaranta ce wacce aka gina a kan tsari, irin na ingantattun makarantun gaba da sakandare. A hankali motarsa ta silala cikin gate ɗin makarantar kamar yadda maciji ke silalawa cikin raminsa.
Tunda suka shiga gate ɗin bata kuma cewa komai ba, sai bin ko'ina take da kallo. Kamar wadda ta riske kanta a duniyar mafarki mai ban al'ajabi. Gani yadda tarin ɗalibai daga mabambantan addinai da ƙabilu ne ke kai kawo a farfajiyar makarantar, kowannensu cikin shiga da ta dace da al'adarsa ko son zuciyarsa, ya sa ta ji fargaba a ranta tare da yaƙinin cewa ta shigo ta sabuwar duniya da kowa yake cin gashin kansa. Dama ta daɗe tana jin ana faɗar haka, sai dai ba ta taɓa gaskatawa ba sai a yanzu da ta riske kanta a tsakiyarsu. A gaban wani madaidaicin gini ya faka motar sannan ya fito, ya mata umarnin fitowa. Ya gaba tana biye da shi kamar jela har suka shiga wani ofis. Bayan gaisawa da mamallakin ofishin ya karɓi takardun hannunta ya miƙa wa mutumin. Bata san me hakan ke nufi ba, ta daga yayi rubutu a jiki ya basu. Sannan ya ambata musu sunan wani ofis suka nufi can. A ranta tana jin haushin yadda mamallakin ofishin ya kafe ta da ababen tunƙahon mujiyarsa tun lokacin da suka shiga ofishin. Duk da tana son ta ga maza suna kallon ta tare da kware mata a lokaci ɗaya. Domin a ganin ta kyawun dorinta ya cancanci hakan. Amma wannan karon sai ta ji ta tsani yadda wannan mutumin ya kafe ta da mayatattun idanuwansa. Da haka ta ja dogon tsaki. Wanda kuma hakan ne ya janyo hankalin Ma'aruf da ke gabanta kaɗan. Ya yana faɗan, "Me ya faru ne kyau?" Girgiza masa kai kawai ta alamun ba komai. Shi ma bai sake tankawa ba, yayi gaba tana take sawunsa. Ita dai da ido kawai take raka shi har sai da suka shiga ofishi uku kafin suka sake shiga mota. Ya ajiye ta gaban wani makeken ɗakin karatu da yake kan wani dandamali mai matattakala. Sai a lokacin ya ce da ita, "Ina taya ki murna zuwa sabuwar duniya. Ki shiga nan shine ajinku." Ya nuna mata ginin sa ne ya kawo 3,000 ya miƙa mata tare da fatan alkhairi. Nan ta tsaya tana kallon shi har sai da mota ta ɓace daga ganinta. Sabuwar fargaba da ta ziyarce ta ce ta hana mata motsawa ko nan da can. Har sai da wata ɗaliba musulma ta lura da ita ta zo ta ja hannu tana faɗan, "Sannu da zuwa Mass Comm Department. Da ganin dai ke baƙuwa ce ko?" Da kai Na'ima ta yi mata alamun eh. Sai kawai ta ja hannun Na'ima tana faɗan, "Zo mu shige ciki, ga lakcaran mu ya zo." Kamar raƙumi da aka lataba bayan matashiyar da ba za ta wuce sa'ar ta ba. Bayan awa 4 suka fito daga lakca lokacin ana kiran sallah azahar. Wannan ɗalibar da ta ja ta mai suna Fatima ita ce ta shawarce su da sauke farali kafin su wuce gida. Haka suka yi alwala da fitowa suka fimfiɗa ɗan kwalinsu suka gabatar da sallar. Ba dan ba ta son a tsinkayo rashin kula da addinin ta kai tsaye ba, da ba abin da zai saka ta yin sallah a wannan yanayin na gajiya da take ciki. Ta riga ta saba da tarikus salati. Ta fi son sai dare yayi ta haɗe duka sallolin wunin ta yi su kamar yadda ta al'adanta wa kanta. Bayan sun idar da sallah ne suka miƙe suka nufi gate. A zuciyar Fatima tana ta mamaki na rashin iya sallah da kyau na Nu'aima, duba da yadda ta zauna kan kafar dama ta tankwashe ta hagu yayin gabatar da zaman tahiya na ƙarshe. Sannan idan ta lura da kyau, Nu'aima ba ta cika ruku'u. Don a maimakon ta daidaita ƙashin bayanta sai ya zamana ta yi doro. Da yake ita ta riga ta gama sallah shi yasa ta lura da hakan. Zuciyarta sai ingiza ta take akan ta yi wa Nu'aiman magana. Kuskuren ta ko za ta gyara. Saboda ko ba komai tunatarwa tana amfanar da musulmi. Sai dai wata zuciya ta kwaɓe ta daga ɗaukar biya wa sashi na farko. Duba da cewa yau ce ranar farko ta haɗuwarsu da yarinyar, bai kamata ta yi saurin yin katsalandan a cikin rayuwarta ba. Kamata yi ta ɗebi isasshen lokaci tana nazartar halayenta. Don haka ta ba abin a ranta tare da ƙudurta idan ta ga ta ci gaba da yi, za ta yi mata gyara a hikimance. Na'ima ta so ta kiran Ma'aruf sai dai a gajiye take taɓus. Ko da zai zo ba za ta iya jiran zuwan nashi ba. Don haka ta tare a daidaita da ke akwai kuɗi a hannunta. Ko a hanya ma tana zaune ne kawai a bayan adaidaitan, amma tana zuciyarta ta shilla tunanin kyakkyawan lakcaran su da ta fara ganin shi a ɗazu. Kuma ta ji a ranta cewa dorin da wuya sai ta san yadda ta yi ya kware wa soyayyarta. Sai dai kafin ta aiwatar da komai za ta yi ƙoƙari ta tantance adadin kasan dukiyar da Allah ya mallaka masa, domin ita ce abin harinta sama da kyawun surar shi. Yanayin suturar jikinsa da motarsa sun alamta mata cewa za a mori wani abu a gunshi. A da haka ta ƙudiri aniyar kafa masa tarkon da take fatan ya kama shi gam. Haka ta wanzu tana karatun wasiƙar jaki har zuwa lokacin da adaidaita ta shiga layin gidanta. A nan ta sauka ta ƙarasa gidan. Daidai za ta shiga gidan sabuwar fargaba ta shige ta. Dalilin tunawa da wani abu da ya ɗaga mata hankali da ta yi. A gaggauce ta ƙarasa gidan tana ƙwala masa kira. Kalmomin sunan nasa na fita a rarrabe. Habibi. Yana jin motsinta cikin rawar baki ya ce, "Zan kirawo daga baya." Da harshen Turanci kafin ya kashe wayar a gaggauce, ya janye ta daga saitin kunnensa yana saita natsuwarsa. Sallama ta yi ya amsa ta nemi wuri ta zauna akan kujera. Fuskar tana bayyana da madaukakiyar damuwa mai haɗe da gajiya. "Me ya faru? Sai na ji ma kamar tun daga waje kike kwalo min kira, mene?"
Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, Intisar muka haɗu da ita yau a makaranta bayan mun fito darasin farko kafin a koma na biyu. Sai a lokacin da tana cewa a nan makarantar take karatu, kuma ta san bakin ta ƙarara za ta faɗa wa mamanmu, ita kuma ta fesa wa Baffa. Duk da dai na san ba za ta labarta ba ne don cin dunduniya. Sai dai saboda mamakin ganina. Sai kuma ka san halin Baffa da mita. Ko abban mu kafin ya rasu tsoron shi yake yi, ballantana kuma mu karan kaɗa miya. Kallanta ya ga hankalinta ya ƙi kwanciya sam, ya matso inda take, ya kwantar da hankali. Ni da kaina zan je har Lagos ɗin da samu Baffa na yi masa bayani. Kin koma makaranta ne kuma ni na buƙaci hakan. Bata yi magana ba, sai dai da alamu har a lokacin a tsorace take, da haka ya riƙo hannayenta cikin nasa. Yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ki daina saka mini kanki a damuwa. Kin san bana so. Ki kwantar da hankali, ba abin da Baffa zai miki. Tun na yi magana da shi ma, kin ga na kashe bakin magulma. Take da kai alamun gamsuwa kafin ta sake cewa, dole sai na yi taka tsantsan da Intisar. Kada ta saka mini ido a harkokina da zan ke gudanarwa a makarantar. Ya amsa mata da, haka ne, ai na san kin san hannunki sosai, kamar kwararren ɗan wasa a tsakiyar filin wasansa. Sai a lokacin murmushi ya bayyana a fuskarta, ya miƙe tare da nufar kicin yana faɗan, na san kin kwaso yunwa, bari na kawo miki abincin da na girka miki. Ta bi shi da kallon ƙauna a ranta ta ce, Allah sarki Habibu, na so a ce ƙaunar da kake min ba sarki a cikinta. Na so a ce ba abin da kake so sama da ni, da na more rayuwa fiye da hakan, sai dai kash ta fi ƙaunar. Bata ƙarasa zancen zuciyarta ba daga fitowar shirƙe da farantin da ya shaƙo mata shi da shinkafa da miya wadda aka ƙawata da nama har da salak. Bata yi mamaki ba kasancewa ta san ya iya girki sosai. Lokuta da dama ma shi yake musu girki idan tana jin son jiki ko kuma ba ta da lafiya. Yadda yake kula da ita yana yi mata daɗi sosai har tana jin cewa ta fi kowace ‘ya mace yin dace da miji. Sai da mafi akasarin lokuta takan riske kanta da yin iyo a tafkin mamakin ɗabi'arsa ta rashin kishi da yadda yake ziga ta kuma ya zuba mata ido take aikata abin da ranta ya so. Duk da ta sai idan ɓera da sata to daddawa ma da wari. Tun farko da bata ɗauko rawar kai ba, ba zai samu tsanin da zai kare ya kafa ƙahon zuƙan neman cika burinsa ta hanyar cinikayyar mutuncinta ba. Don kuwa dama sai bango ya tsage ne ƙadangare ke samun wurin shiga. Haka ta ci gaba da sake-sake a ranta har zuwa lokacin da ta kammala cin abinci ta shiga ciki domin watsa ruwa. A haka lokaci ya ci gaba da gangara musu kamar yadda ya kasance a ƙa'idar kowane kasuwanci, wata rana akan ƙirga riba, wata rana kuma faɗuwa. To su a ɓangaren su haka ne, wata rana ta faɗi gasasshiya, wata rana kuma su rasa wanda za su yagi ko cika a hannunsa. Ga shi dama tun bayan da Na'ima ta tattara 'yan kuɗaɗen hannunta ta sayi mota mai dama, sai ya kasance kuɗi yana yi mata wahala a hannu. Da ran da bata samu gara na ta wanka ba sai ta wuni ba ko cika. Idan ma ta samu ko yaya ne ba su ajiyuwa a wurin ɗinka suturu na alfarma take ƙarar da kuɗin. Dama shi abin banza a harkar banza yake ƙarewa. Daga lokacin ne kuma surutu da zagin maƙwabta yayi yawa a kanta. Aka kafa teburin gulmata a gidajen unguwar da kewaye. Kowane gida ka je zance ɗaya ne na cewa ba a sanya aka fara ba, ta fi mijinta kuɗi. Ita tana hawa mota, shi yana hawa babur. Nu'aima kuwa bata damu ba da duk wannan surutun, domin ko ta sani mugun nufi baya kashe ɗan barewa. Zancen fita kuwa, tunda ta samu damar karatu take fakewa da tsinkar zogale tana yarga rama. Mallakar mota da ta yi ƙara ta'azzara lamarin yawonta. Ko ina ganin ta ake a gari tana gararan ba. Idan ta je makaranta sai ta kwashi tawagar marasa ji ‘yan uwanta ɗalibai. Sai ta yawo a makaranta daga wannan ofis zuwa wannan, kuma su koma su fice daga makarantar gaba ɗaya. Su shiga gari suna zaga gidajen cin abinci da na shaƙatawa da suke nesa da cikin gari. Irin unguwannin da ba ka tsammanin ganin idon sani a gun. Hankalinsu baya kan karatun kwata-kwata, sharholiyarsu kawai suke yi, sun manta shaf da azancin Malam Bahaushe da yake cewa, ka yi amfani da damar ka kafin ta subuce maka. Sai dai da yake su suna takama da gurɓatattun malaman da suka tsaya musu, waɗanda suke yin cuɗe ni in cuɗe ka, ko kuma irin kasuwancin nan na ban gishiri in baka manda, sai ya zama da komai rashin ganewarsu suna samun sakamako mai kyau, wani lokacin ma fiye da na masu ganewar. Wannan ne ya taka muhimmiyar rawa wurin ba su damar cin karensu babu babbaka a makarantar. A ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na safiya, Nu'aima ta fito ta shiga jan motar ta ƙirar Honda Civic bayan ta zuba kwalliya kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyau. Ta nufi makarantarsu, duk da tana sane da cewa ba ta da lakca sam a ranar. Amma tana gaggawa tafiya ne domin cika nata muradin da ya bambanta da na masu zuwa neman ilimi. Bayan shafe mintuna 20 tana tafiya akan shimfiɗaɗɗun kwaltocin da suka ƙara ƙawata garin ta isa daidai inda take muradi. Ba wani ɓata lokaci ta faka motarta a gaban madaidaicin ginin da ke ɗauke da ofishoshin jagororin makarantar.
Ta ɗaga kanta tana kallon windon ginin sama daga ɓangaren dama tana nazartar wurin. Kafin ta zaro wayarta da ke ajiye a jaka ta hau daddannawa. Can bayan wasu daƙiƙu ta kanga wayar a kunne tare da yin amfani da sabuwar murya da ta ƙirƙiro domin yaudarar zuciyar mazaje. Sa, kana ofis ne? Shiru ta na 'yan daƙiƙu kafin ta sake cewa, Ba kowa a ciki kuma baka expecting zuwan wani ba? Ta yi shiru tana sauraron shi. Har sai da ya tabbatar mata da abin da take son ji kafin ta kashe wayar. Ta saita madubin gaban mota a saitin fuskar ta, ta gyara zaman ɗan kwalin jar atamfar da ke jikinta a kanta. Sannan ta ciro man leɓe daga jakarta ta ƙara gogawa. Ta ɗebo cingan masu daɗin ƙamshi da suke ajiye a jakarta a koda yaushe ta watsa su a baki tare da kashe motar ta fito. Ta cikin gilashin motar ta ƙara kanta kallo tun daga sama zuwa ƙasa, tana jinjina tsaruwar kwalliyarta. Ƙayataccen murmushi ya ƙwace mata lokacin da ta tuna dambarwarta da suka sha da Salis kafin ya barta ta fito da wannan shigar. A ɗan gajeren lokacin da take tsaye jikin motar, ƙwaƙwalwarta ta shiga hasko mata lokacin da ta fito daga ɗakinta tana zuba ƙamshi kamar wacce aka yi ɓarin turare a jikinta. Salis da ke tsaye gaban kayan kallo yana ‘yan gyare-gyare ya dube ta da wani yanayi. Ba dai a haka zaki je makarantar ba yau. Ta langwabar da kai tare da marare cewa, to menene a ciki kuma? Ya sauke duban shi kan ɗinkin rigarta da aka yi wa adon zub a gaba. Bugu da ƙari kusan rabin ƙirjinta a waje yake. Ga rigar ta kama jikinta sosai har tana fitar da numfashi da ƙyar. Ya ƙara haɗe girar sama da ƙasa sannan ya ce, gaskiya wannan shigar ta yi muni da yawa. Cikin mutane fa za ki shiga. Ke ba kya damuwa da irin kallon da za su yi miki ne? Har a ƙasa ranta ta ji daɗin yadda ya fara nuna kishi a kanta lokacin. Amma dai ba za ta iya cika masa burin na canza suturar ba saboda hango nata burin da ke jiranta a waje. Wannan dalilin yasa ta samu ta lallaɓa shi tare da nuna masa a hakan ba komai ba ne ba tunda ba yau ta fara ba. Idan kuma ba ta yi hakan ba da wahala wani fa ya faɗa tarkon ta har su samu kuɗi. Dama da wannan kalmar ce kaɗai take iya yin nasarar sarrafa ƙawazocin Salis ya haƙura da koma menene take son yi ko da bai masa daɗi ba. Sanin lagon shi da ta yi taka muhimmiyar rawa wurin bata cikakken ‘yanci, musamman irin lokacin da suka shafe sati 2 kasuwar bata ci. A lokacin ta lura da cewa bisa ga tilas ne kawai ya barta ta fito a hakan. Tana zuwa daidai na a gabar tunaninta ta saki ƙayataccen murmushi. Sannan ta shige cikin ginin da ke gabanta tare da nufar hanyar benen da za ta sada ta da ofishin da take muradin zuwa. A ƙofar ofishin ta ci birki har ta ɗaura hannunta da nufin ƙwanƙwasawa, sai ta ci alamun ƙofar a buɗe take. Ai kuwa ba jira ta tura ƙofar tare da kutsa kai ciki, fuska ƙunshe da shu'umin murmushi. Sannu da zuwa tauraruwa, mai haskaka 'yan matan Mass Comm Department. Ya furta yana haske ta da wani makirin murmushi mai cike da ma'anoni. Ba ta tanka shi ba, ta tako a hankali cikin salon jin ra'ayi har ta iso gaban kujerar taron baƙi. Ta zauna ba tare da ta jira izini ba. Shi kuwa tun lokacin da ta fara tunkaro shi ya kafe ta da ido ko kiftawa baya yi. Shigarta ta yi mugun tafiya da imaninsa, har ya dinga jin kamar ba zai iya haɗiye maitarsa ba. Sai bayan ta samu mazauni ne ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sannan ya je ya rufe ƙofar ofishin ya dawo. Tun bai ce wani abu ba, ta karto manufarsa, sai da ita sam ba ta da muradin irin nasa. Tunda dama can, ita bata cika ba da kanta ga kowane irin mutum ba, sai dai kawai tana yin amfani da 'yan dabaru ne da daɗin baki irin na mata, har ta samu ta karɓi 'yan kuɗaɗen da take burin amsa. Sai ta kama dole ne take ba da kanta, yanzu ma da irin wannan manufar ta zo saɓanin tashi manufar da ta hango a cikin idanuwansa ƙarara. Yauwa ‘yar budurwa, ina jinki. Wace buƙata ce ke tafe da ke? Kin ce za mu yi magana. Ta kafe shi da ido tana wani fari da su yayin da take faɗar. Sa, dama na ga lokacin exam ya karato ne. Kuma dai ka fi kowa sanin cewa ba zan iya karatun jarrabawa ba. Shine na zo a yi min irin 'yan taimakon da aka saba. Ya wani shi'umin murmushi tare da shafar dokin wuyansa yana faɗa. Ba shakka muna yin taimako, amma mu ma sai an ba mu taimako. Na san kin fahimci yaran. Wani irin kallon da yake binta da shi kamar mage ta yi arba da nama yasa ta fahimci ba za ta sami yadda take so ba matuƙar ba ta miƙa wuya ba. Gashi kuwa jarabawa ƙarshen zango na biyu ce a aji na farko. Ko kaɗan ba ta son ta samu matsala. Tana son ta fita kunyan Ma'aruf da yake fafutukar biya mata kuɗin makarantar. Tana nan zaune ɗif sai ta tuna ba a wannan lokacin ne suka fara yin haka ba don ceto jarabawarsu. Ba ta da kuma wani zaɓi da ya fita bayar da kai bori ya hau. Da haka ta miƙe tana kwarkwasa da rangwada tamkar budurwar Jamila har ta isa gaban shi kamar za ta zauna kuma sai da ta juya baya da zumar komawa inda ta fito. Ni da tana sane ta yi wannan kinibibin domin jin ra'ayinsa. Tana jin yaƙinin cewa da wuya wannan fasar tata ta kasa kama kifin da take hari. Aiko kafin ta yi taku uku a wurin ta ji ya cafko hannunta ta baya.
Bayan kamar awa 1.5 ta fito daga cikin ginin tana gyara zaman mayafinta a kafaɗarta. Ɗagowar da za ta yi haka suka ido biyu da Fatima. Da ɗan gudunta ta ƙarasa ta rungume Fatiman tana faɗin: "Oyoyo, shegiyar gari, me kika zo yi?" Fatima ta janye jikinta daga nan Nu'aima haƙora a yashe. "Na zo gyara jarabawa ta ne a wurin dakta. Kada ki ce min ke ma abin da kika zo yi kenan." Ta gida mata kai alamun tabbatarwa. A tare suka kece da dariya tare da tafawa. Fatima ta ce, "Ke ma kenan mai ɗan ganewar balle ne. Wa ma zai bari ya sha ƙasa bayan Allah ya hore masa hanyoyin gyara? Ai kin taimake ni da kika koya min wannan dabarar, da na dinga faɗuwa kenan." Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya tare da tafawa alamun zance ya yi daɗi. "Bari na shiga ciki kafin ya fita. Gara ke kin fita da wuya." Cewar Fatima tana shigewa ciki da hanzari. Na'ima ta koma gefe ɗaya ta zauna da nufin jiran Fatima. Don bata ƙoshi da ganinta ba, kasancewa akwai tarin tufkar da suka yi take neman hanyar warwara. Bayan fitowar Fatima suka je cafeteria, a can suka shiga tattauna abin da za su tattauna. Yayin da madan ɗin da suke cikin rumfarta ta kawo musu kayan ƙwalama. Suna ci suna ci gaba da hirarsu. Ba su suka miƙe ba sai bayan awa 1 da 'yan mintuna suka nufi inda Nu'aima ta yi fakin motarta. Ta danna mata ki tare da shiga mazaunin direba. Fatima kuma ta nufi mazaunin mai zaman banza. Kai tsaye unguwar su ƙawarta ta nufa ta sauke ta kan layin su, kana ta nufi gidanta. Tun a hanya take yunƙurin amai, sai ta so mata yake tana jin kamar za ta amaye zuciyarta. A haka ta daure ta ci gaba da jan mota a hanzarce domin ta samu ta isa kafin mai afkuwa ta afku. Da ƙyar da siɗin goshi ta samu ta ƙarasa ƙofar gidan ta fara bubbugawa da iya ƙarfin da ya rage mata. Lokacin Salisu na shirin fita kenan, ya ci ado cikin dakakkiyar shadda fara da ake yi wa laƙabi da gizina. Ya ɗaura tsadaddan agogon which a tsintsiyar hannunsa. Doguwar baƙar fuskar nan tasa ta yi fayo da ita cike da annuri. A ɗan tsorace ya ja gajerun ƙafafuwansa ya nufi gate ɗin domin ƙwanƙwasawar da ake masa ta wuce mizanin hankali. Yana buɗe gidan ta afka ciki a guje tamkar wacce mahaukacin kare ya biyo. Ta nufi bakin rariya ta fara fesa amai. Ta fi mintuna 5 tana fesa kamar za ta amayar da kayan cikinta kamin ta samu abin ya lafa mata. Ruwa ya ɗebo mata daga bakin da ram ɗin ruwan da ke ajiye a tsakiyar madaidaicin gidan. Sannan ya miƙa mata buta yana jera mata sannu. Ta karɓa ta wanke fuskarta sosai kafin ta ɗago tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Nan da ya ga fuskarta ta canza, har ‘yar wata rama wucin gadi ta yi, idanuwanta sun yi zuru-zuru kamar wadda ta kwana 3 tana jinya. Kama ta yi ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita kan gadonta tare da ƙure mata fanka. Sannan ya koma waje ya ɗauki makullin da ta yada lokacin da ta shigo gidan. Bayan ya buɗe gate ya fita waje ya shigo mata da motar ta ciki. Ya je ya kai mata makullin. A lokacin da ya ga hankalinta ya dawo jikinta sai ce da ita, "Wai me ya same ki ne haka? Ni ma ban sani ba, amma ina zargin ko chips ɗin da na muka ci ne a cafeteria." Ta amsa a wahalce lokacin take lafiya lau a gado. "Allah ya sauwaƙe. Ku ne ba ku barin cin abincin da ba ku san ta yaya aka dafa shi da yadda aka ajiye shi ba. Sau tari a irin wuraren siyar da abincin da ba restaurant ba, ko ma a gidaje ana barin abinci a buɗe, ko da mantuwa ko aikin ganganci. Hakan ka janyo bushewa abincin ko kuma bayan ƙudaje sun gama yin salafi a kansa sai a siyar muku. Ku kuma ku ɗora a cikin ku ba tare da sanin illar da za ta biyo baya ba. Allah dai ya sauwaƙe. Idan zan dawo zan biyo miki da magani. Yanzu ina sauri ne, zan je ɗaurin auren wani abokinmu." Ba ta tanka shi ba domin har a lokacin a walace take. Har ta fara jin sabon tashin zuciya sai mai numfashi take yi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.